Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 42. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da wanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 42, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 41, mun dakata ne daidai inda kai tsaye ya ce mata eh, idan an ɗaura auren ma kya mutu. Kwatsam ina falo a kwance na ji sautin muryar mutane na shigowa cikin babban falon gidanmu, wanda duk yawancin 'yan uwana ne da na ɗauki muryoyinsu, wai sun zo kawo kayan aure na da Yakub. Ina kallon lokacin da mamma take musu alama ma da su yi shiru, amma ina. Na gama sauraron su na miƙe tsaye ina layi, kawai sai gani suka yi na zube a ƙasa na sume. Hankalin kowa ya tashi, aka hospital da ni, wanda likitoci suka tsaya a kaina domin dawo da ni hayyacina, amma numfashina ya ƙi dawowa sai da aka manna min oxygen domin taimakawa numfashina, yayin da mamma da sauran dangi ke gefe na cikin fitan hayyacinsu da shiga tashin hankali. Lokacin da na dawo hayyacina aka canza min ɗaki. Amma saurari littafin da gabata a tauraren ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da bata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, Aisha A Bagudo ita ce ta rubuta muku labarin, wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi. Kamar yadda na sanar da ku, ba Zaliha bace ta ɗauki nauyin wannan labarin, haka nan kuma ba Hawa bace wannan. Kamar yadda na faɗa muku, Maryam Muktar Saudiya, ko in ce Saudiya Najeriya, ko in ce duk dai haka dai, yadda dai kuka ji haka ne sunanta yake, ita ce ta ɗauki nauyin in kawo muku wannan labari mai suna a Sai Ka Aure Ta Dole, Sai Ya Aure Ta Dole, dan ba sai na aure ka dole bane, sai ya aure ta ne. Ta sai mu ci gaba kawai kai tsaye, duk da ma za mu je hutu na wani lokaci saboda yanayin yadda aka bi aka gaji da wannan labari a wurin wasu. To sai ku yi haƙuri, a taɓa wannan ɓangaren, a taɓa wancan ɓangaren ko. Masha Allah, to mu saurari na 42 ɗin don jin yadda za ta kasance, sai mu je hutun. Sati na biyu a hospital aka sallame ni, muka dawo gida, wanda ma a lokacin ban gama dawowa daidai ba. Kwance nake a ɗaki na cikin matsananciyar tashin hankali, tunda nake a tsawon rayuwata ban taɓa fuskantar irin tashin hankali da nake a lokacin ba. Idanuwa na suka yi luhu-luhu da su na zurma, dama ga uwar rama da suka yi, dan ga baki ɗaya na zabge na dawo wata iriya da ni sai kashi na yi kamar wanda ta yi take kashi kullum da kullum, sai ƙashi da rai kawai a jikina. Na yi kuka har ma na gaji. Ita ma mamma ta yi kuka har ciwon idanuwa suka yi nasarar kama idanuwanta. Tana zaune tana kallo na tamkar matacciya. Surutai take a hankali zuwa lokaci take bata ma san mai Taufik din yayi wa tilon diyar ta ƙwaya ɗaya dal a duniya ba, wanda yasa ta shiga wannan halin. Ina sauraron ta har ta gama sambatunta, amma hankalina baya gare ta bare ma na ce mata wani abu. Har zuwa sanda yayye na suka shigo ɗakin, jikina har rawa yake, yana gurin ce musu anya anya kuwa yaron nan da Salima ke mutuwar so ba wani abun ya mata ba? Soyayyar da take masa fa ya soma bani tsoro. Ya Yusuf ne yayi ƙarfin halin cewa babu abun da ya mata, kawai dai ta kalar soyayyar ce ta zo mata da zafi. A hankali na ji mamma ta ce ban yarda da wannan soyayyar, ta wuce abu guda. Babu wani abun da ya mata. Ta ƙarasa magana tare da matsowa sosai inda nake kwance tamkar matacciya, ta kamo hannuna cikin nata tare da kiran sunana. Mama na, ki sanar min ko Taufik din ya baki wani abu ne a lokacin da kuke soyayya, mu san yadda za mu bullo mu lamarin. Na yi shiru na ki cewa komai, ta ci gaba. Ko kuma kun san juna ne ke da shi? Ki gaya min, ni mahaifiyarki ce, ko kowa ya ƙi ki ni ina tare da ke, ki gaya min inda aka yi aikin mu je a karya ki dawo hayyacinki. Na mata shiru, duk da bakina na son tanka mata, amma na kasa buɗe baba laɓɓana da suke a bushe. A hankali na soma sauke numfashi kaɗan kaɗan saboda kulawa da nake samu daga mamma, na fara samun sauƙi. Don haka gabaki ɗaya na ƙaurace wa mahaifina. Haka ita ma ta ƙaurace ma mahaifina. Ta dawo ɗakina tare da muke bacci da ita, tana kula da yanayina. Wani lokacin ma idan ta ga na shiga damuwa sai ta sanya ni a jikinta, wai na ji ɗumin jikinta ko zan dawo daidai. A lokacin su idan aka ce miki ni ce wannan matashiyar Salima mai cikar halitta da kyau, zaki ce ƙarya ne, saboda muguwar rama da na yi, ƙirjina har wasu mugayen katsutsuwa ne suka fito bayyane step by step. Kallo ɗaya zaka min kasan ina cikin alhini da tashin hankali. Ciwo na baya hana mahaifina soma shirye-shiryen bikina da Yakub. Don haka har an kawo komai da za a buƙata a gurin biki. Hatta kayan ɗaki ya kammala, an je an yi jere an yi komai, wanda kusan duk dangin mahaifina ne ke tsaye akan komai, dan mama ma na tare da ni ta ƙi yadda ma ta shiga cikin sha'anin bikin. Yadda ba na son auren da Yakub, haka ita ma take nunawa dangin mahaifina ba ta so, har rigima ma ya so shiga tsakaninta da mahaifiyar Yakub. Sai da manya suka shiga tsakani. Yayin da ni kuma hankalina ya sake tashi, na shiga tashin hankali mara misaltuwa fiye ma da lokuta. Bayan na ƙara ramewa sai dai na yi wani irin fari, na dishe kamar ma wacce ma bata da jiki.
Bata da jini a jiki. Sannan sai a lokacin ma nake sake tabbatarwa kaina da gaske dai na rasa Taufik har abada. Take ciwon son shi ya sake motsa min, ya dawo min sabo fil a raina. Barin ma lokacin da maganganunsa suka dinga dawo min daki-daki: "Ki bi ni mu tafi ƙasata, mu yi auren mu a can, zan zame miki komai, zan so ki, zan baki kulawa da ta dace, ba zan taɓa cin amanar ki ba." Ina kawowa nan jikina ya soma rawa, kafin ka ce mai wani zazzaɓi mai zafi ya yi nasarar rufe ni. Na dunƙule kaina a ɗaki, na lulluɓe cikin bargo, duk hayaniya da ake cikin gidan ina ji, wanda hakan ke ƙara wa zazzaɓin jikina tsamari. Ranar da sai da suka dangana hospital na ga likita. Bayan mun dawo daga hospital na shiga tunanin mafita, na ƙarasa inda jakata da na saka diary da Taufik ya bani yake ɗaura, har na juyo da niyyar fitowa diary na karanta abun da yake ciki. Har na juyo da niyyar fitowa na karanta abun da yake ciki, na jiyo takun shigowar Mamma. Don haka na daɗe jakar da sauri na tura ta cikin wata 'yar ƙaramar akwatina, na ƙaraso na zauna a gefen gado. Ita ma guri ta samu ta zauna gefen gadon kusa da ni, tana mai taɓa wuyana tana ji ko har a lokacin jikina da zafi alamar zazzaɓi. Zafin da ya ratsa tafin hannunta kamar garwashin wuta ne yasa ta kwantar da ni a jikinta. "Miƙe, miƙe, tashi, tashi." A cikin bayina ta je ta ɗebo ruwa a cikin 'yar ƙaramar roba da tawul a jiki, wanda ni har ma ina gado na kwance lamo maƙale da tunanin Taufik. Ta soma matse ruwan tawul ɗin bayan ta cire min 'yar rigar shimin da ke jikina. Ta dinga goge min tawul ɗin tana maida shi cikin ruwa na sanyi, kafin nan ka ce min har zafin jikina ya ɗan ragu. Ranar ɗaurin aure na tashi ne jikina a sanye, ji nake kamar ma na rasa komai na rayuwata, haka nake ji. Yayin da hankalin gaba ɗaya gangar jikina banda kuka babu abin da nake, haka nake. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, Mamma ta shiga ba ita da sauran 'yan uwana ta ƙi yadda ta yi nesa da ni. Tana ɗakina ta kasa bari na, sai da wasu daga cikin dangina suka zo sannan ta je gurinsu. Ni kuwa tattare da ƙololin baƙin ciki wanda ya hana ni walwala da sakin fuska, balle ma na damar fitowa tsakiyar gida. Yayin da gabaki ɗaya dangina na nesa da na kusa sun hallara, duk da an san bana son auren, amma fa hakan bai hana wasu daga cikin dangina bayyana farin cikinsu ba. Ina zaune cikin matsananciyar tashin hankali, Mamma ta kira ni a waya ta ce na zo ɗakin, a lokacin tana son ganina. Na miƙe da ƙyar, jikina na rawa, na fito daga ɗakina. Ina fitowa babban falon gidanmu ina da na iske mutane maƙil suna ganina, gurin ya kaure da ihucin ihucin "Ga amarya, ga amarya, ga amarya, ga amarya ta fito, ga amarya." Take zuciyata ta shiga tsalle ta soma harbawa da sauri-sauri, kenan da gaske ne aure na za a ɗaura? Take jikina ya sake ɗaukan kyarma saboda ban ga Yakub, hango Yakub da na yi cikin wando da riga da 'yar samanta, komai da ke sanye jikinsa fari ne, ga annuri bayyane akan fuskarsa, yana gyaran malolin rigarsa, wani irin kyau yayi wanda ma bai taɓa yin irin shi ba. Sai faman wage bakinsa yake yana murmushi, yayin da take mutanen da ke gurin suka shiga ihun "Ga ango da Salima, ga angon Salima, ga ango na Salima." Yayin da wasu daga cikin 'yan ɗakin Hajiya Harira suka dinga haɗawa da habaice habaice, "Ango na Salima, ko ta ƙi ko ta so kai ne dai za ka kasance uban 'ya'yanta, sannan ka mallaki wannan haɗaɗɗiyar surar jikin nata. An ɗaura auren ne." Na ji wata daga cikin 'yar uwarmu ta furta hakan a lokacin da numfashina ke dab da ɗaukewa. Ya buɗe baki yana murmushi mai ƙara nuna kyawunsa da ƙaramin bakinsa ya ce, ai tun kafin ma ya furta abin da zai faɗa, wanda ni a lokacin ma na tabbatar da abin da yake son faɗa kenan, na soma magana ƙasa-ƙasa, "Na rasa Taufik, na rasa Taufik." Kafin ka ce mai tuni na zube a ƙasa sumammiya. Falon ne ya karaɗe da ihun mutane wanda ya hankaltar da sauran jama'a firfitowa daga sauran ɗakuna. Saukar ruwa na ji a jikina wanda ban san wanda ma ya kela min shi ba. Na farfaɗo, sai dai numfashi na kan bai dawo daidai ba, don haka aka wuce da ni hospital. Lokacin da aka yi ni hospital, raina a hannun Allah saboda babu wani alamar numfashi a tare da ni. Gadan-gadan likitoci suka amshe ni suka ci gaba da aikinsu a kaina domin dai ƙoƙarin dawo da numfashina suke. Amma duk iyakacin ƙoƙarinsu na ganin numfashina ya dawo, gangar jikina ya gagara samuwa. Yayin da ilahirin hospital ɗin ya cika makil da dandazon dangina da na abokan ango, kowa ka gani a gurin yayi jugum tare da zabga uban tagumi. Shi kansa ango hankalinsa a matuƙar tashe yake, so yake ma ya san halin da nake ciki. Mamma kuwa ta fi kowa shiga tashin Hankali, kuka take wiwi tamkar ma za ta mutu, tana ɗaura dukkanin laifukan akan mahaifina da dangina, faɗa take za su kashe min yarinya akan ra'ayinsu na banza. Likitoci kuwa sai kai kawo suke a kaina, abu kamar fa wasa sai da na yi kwana da yini ban ko motsa ba yayin da likitoci ke kaina. Daga ƙarshe dai suka yanke shawarar saka ni a cikin scanner domin dai a sa wani a samin wani a san a wani hali nake ciki, ina raye ne ko na mutu. Bayan awa 3 da saka ni a cikin scanner aka fito da ni, aka nufi ɗakin majinyata da ni, aka kwantar, aka ɗaura min drip. Sakamakon ganowa da likitoci suka yi ina raye, numfashina ya yi matuƙar season. Sai da na kusan sati ɗaya kwance ban san a wani hali nake ciki ba, sannan ban san hidimar da dangina da 'yan uwana ke yi a kaina ba. Lokacin da na farka babu abin da ke faruwa, babu abin da ke fitowa daga cikin bakina sai "Yakub, ka sake ni, ni ba matarka bace, kai ba mijina bane, ni Taufik nake so kuma shi zan aura, bana son ka, ka sake ni." Haka na dinga sambatu ina fisge-fisge, sannan na lumshe idanuwana ina jan numfashi da ƙyar. Wasu zafafan hawaye ne suka zubowa a saman kuncina. Lokacin da doctor ya shiga duba ni, saurin ƙarasowa ya a lokacin da ya ga halin da nake ciki, yadda jikina ke kirma, zafafan hawaye na gangarowa ta gefen idanuwa na wanda ya jiƙa filo da kaina ke ajiye a kai. Ina jin motsin shigowa ɗakin na zabura na miƙe ina, "Ka sake ni Yakub, wallahi ba zan zauna da kai ba." Sai kuma na ga ba shi ba ne, likita ne, don haka na koma na kwanta ina sambato. Alluran bacci ya min wanda take bacci yayi nasarar ɗauka ta, amma har a lokacin jikina bai bar rawa ba. Bayan alluran baccin da aka yi min ya gama aikinsa ya sake ni, a zabure na sake farkawa ina ihun kuka, ina sambatu ina cewa, "Yakub, ka sake ni, ka sake ni, wallahi bana son ka, ka sake ni, ka sake ni, bana son ka Yakub, wallahi Taufik nake so ba kai ba." Ina furta haka ina kuka kamar raina zai fita, sai faman fisge-fisge nake yi. A hankali mamma ta matso kusa da ni, ta kai hannuwanta kaina ta dafa ni tana shafawa tare da kama hannuna tana murzawa. Ta ce, "Salima, ki natsu, ki dawo cikin hayyacinki. Waye ce miki an ɗaura miki aure da Yakub? Ai ba ɗaura ba." Salima ta ce, "Mamma, da bakin shi fa na ji yana fafaɗa cewa an ɗaura aure." "A'a Salimat, zai je dai ɗaurin auren ne, amma san ma ba a kai ga ɗaurawa ba. Kin ji ko? Ki samu natsuwa don Allah, ki yi ta furta kalmar inna lillahi, za ki samu natsuwa zuciya kuma za ki ga komai ya zo miki da sauƙi, kin ji?" Kwana 2 tsakani aka sallame ni. Tun daga cikin mota da za mu koma gida na ga yanayin iyayena da yayyena ya sauya, sai kallo na kawai suke, fuskar su cike da mamaki, ni kuma ko a jikina, domin dai a tunanina kallon tausayawa suke min. Shi kuwa babana banda tsuma babu abun da yake, na lura ma kamar ma Allah Allah yake mu isa gida. Muna isa gida muka yada zango a falo babana, kasance a falon babana. Kasancewar akwai mutane zugu-zugu da suka zo biki ba su riga da ma sun koma ba. Muna shiga babana ya finciko ni ya maka da kujera yana wuce, kafin nan na miƙe na ji ya ce, "Kin cuce ni Salima. Kin gurɓata min zuriya, kin min tabon da har in mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ke kaɗai da Allah ya bani mace, amma kin zame min masifa. Ni Dawud diyata ke ɗauke da ciki." Jiri ne ke kokuwar bugawa ta zuciyata na ta same ni daga tsaye saboda ji nake kaina tare da gangar jikina ma suna juyawa gaba ɗaya. Idanun na su rufe, bana ganin komai. Da lalube na samu na isa jikin bango, na jingina jikina ina kallon iyayena da ƴan uwana a matuƙar tsorace. A hankali na sulale na yi zaman ƴan bori, wato na mimmiƙe ƙafafuwana na ware su tamkar yadda ƙananun yara kan yi. Can kuma kamar daga sama na ji ana furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai na ji ni ma na kama kalmar na shiga furtawa ina maimaitawa. Buɗe idanuwa na a hankali tamkar na masu bacci. Na ga mahaifina tsaye yana sake furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da mahaifiyata riƙe da sakamakon da likita ya ba su a hannunsa yana sake duba farar takarda. Ni kaina kalmar na ci gaba da furtawa daga inda nake saboda halin tashin hankali da na shiga. Take na ji numfashina na ƙoƙarin ɗaukewa a daidai lokacin da nake jin sautin muryar babana cikin kuka a cikin gida. Ni da cikin shege a cikin gidana har na tsawon wata 3. Ya ƙarasa magana tare da yawo ya dawo kaina gadan-gadan yana huci. "Uban waye ya miki cikin shege?" Ya yi min tambayar yana ɗauke da wani irin gigitaccen mari ya ɗauke ni da ita. Mamma ta ƙarasa gare shi cikin yanayi na ruɗani da tashin hankali ta riƙe hannunsa. "Ka bari a bi komai a hankali, musamman yadda waye ya mata cikin." Ya fisge hannunsa yana nuna ta da yatsansa alaman ta kiyaye shi. Ni kuma na ɗan yi murmushi da ban san ma sanda ya fito ya bayyana akan fuskata ba, saboda na tabbatar matsawar ciki gare ni babu tantama na Taufik ne. Cikin ƙarfin hali na ji magana ta fito daga cikin bakina na ce, "Baba, matsawar likita ya tabbatar da ciki gare ni, to cikin Taufik ne." Gabaki ɗaya da Daga mamma har baba a tare suka zaro idanuwa waje. "Kenan da gaske ciki ne da ke?" In ji cewar yayye waɗanda suka haɗa baki gurin furta hakan. Ba tare da wani tsoro ko fargaba ba na ɗaga musu kaina alaman eh. Nan fa babana ya shiga duka na ta ko ina tare da Allah wadai da ni. Duka na yake yana dukan cikina da iyakacin ƙarfinsa. Su ya Yusuf suka riƙe shi suna kuka suna ba shi haƙuri. Yana cikin duka na mamma ta zube a ƙasa, suka bar shi ya ci gaba da duka na, suka yi kan mamma suka shiga jijjiga ta. Gaddafi ne ya nufi fridge ya ɗauko ruwa aka shafa mata ta farfaɗo, tana sauke numfarfashi tare da cewa, "Ya kashe ta ko?" Ni kuwa a lokacin ba babana bai bar duka na ba. Sai da ya min jina-jina tare da canza min halitta, sannan ya je har ɗakina ya ɗauko akwatin kaya na ya dinga watsa min a harabar gidanmu. "Zo ki bar min gidana munafuka, wallahi ba zan bar ki ki haifa min ɗan shege a cikin gidana ba, shegiya." Mamma wacce ta gama farfadowa ta miƙe tsaye tana kirma, "Kar ka min haka Dawud, kar ka kora min yarinya duniya, kar ka yi sanadiyar rugujewar rayuwata." "Ki min shiru munafuka, ai duk da haɗin bakin ki yarinyar nan ta soma lalacewa. Wallahi kin ji na rantse miki Salima ba za ta sake ƙara sekon ɗaya cikin gidana ba sai ta bar shi. Ke kuma idan ma kika yi kuskuren sake cewa komai a bakin aurenki." Wani irin firgitaccen ihu na saka tare da ɗaura hannuwansa duka bisa kaina. Wayyo Allah na! Na kasa karasuwa inda mamma take tsaye kamar an dasa ta tana zub da hawaye. Na ce, "Dan girman Allah mamma, kar ki ce komai, ki haƙuri ki shiru, ba na son tawa matsalar ta shafe ki. Yanzu zan bar gidan nan kamar yadda baba ya ce, ki min addu'a a cikin zuciyarki, ke uwata ce, na san duk inda nake addu'ar ki za ta yi tasiri a gare ni. Ki min addu'a mamma, ina buƙatar addu'ar ki ko zan ga daidai a rayuwata." Ina cikin magana mahaifina ya ƙaraso, a zuciya ya soma jana da akwatin kayana. "Daga yau ni ba ubanki ba ne, fita min a gida. Bana buƙatar sake ganin fuskar ki a rayuwata. Ki je duk inda zaki je a faɗin duniyar nan, amma ina mai tabbatar miki duk abin da kika yi sai an miki ninkin shi." Yana ƙoƙarin ingiza ni waje yayye na suka yi saurin isa gabansa suna bashi haƙuri. A tsawace ce, "Wallahi kuka sake magana zan tsine muku." Take kowannensu ya ja baya suna kuka. Tura ni waje yayi tare da kullo gate ɗin gidan. Sannan ya juyo yana fuskantar mamma da ƴan uwana, "Duk wanda ya nemi inda Salima take ko ya taimaka wa rayuwarta ban yafe ba." Sannan ya juya yana layi ya nufi ɗakinsa. Ina daga waje ina jin sautin kukan mahaifina da ƴan uwana, mamma, amma bana da damar shiga cikin gidan. Na tsaya ina kallon gidan da aka haife ni, na taso a cikinsa cikin farin ciki, amma yau gashi zan bar shi ba don ina so ba. Na ɗauki jakata ina kuka, na soma ƙoƙarin ɗaga ƙafafuwana. Abu na farko da ya soma zuwa cikin zuciyata, ina zan ga Taufik. Tafiya na yi sosai a cikin wannan dare kusan ta awa ɗaya kafin na zo ainihin inda zan samu mota, saboda daga unguwarmu zuwa tashar mota akwai nisa sosai. Da ƙyar dai na ƙaraso tashar Tafa juga-juga, abinka da ba a saba tafiyar wahala ba. Ko da na zo tasha babu mota mai zuwa Najeriya, duk motocin sun gama tashi. Idan ma akwai motar da wani to da wani kuɗi zan shiga motar? Don haka hankali na samu wani ɗan dakali na zauna ina kuka tare da kalle-kalle. 'Yan tsirarin mutane da ke kai kawo a bakin titin. Ina nan zaune sai ga wasu custom su biyu, kowannensu sanye da uniform, sun ƙaraso jikin wata mota CRV suna zantawa, da alaman ma ɗayan da ke riƙe da farar leda ne ya rako abokinsa ko ɗan uwa, oho, ko ɗan uwa ne ko aboki ba mu sani ba. A cikin tattaunawarsu ne na ji shi ɗayan yana cewa Najeriya za shi. Ina jin ma haka na yi saurin miƙewa jikina na rawa, amma na kasa isa inda suke har ɗayan ya juya ya yi tafiyarsa, shi kuwa ɗayan ya juyo zai buɗe murfin motarsa suka haɗa ido da shi. Muka haɗa ido da shi. Ya bar abin da zai yi ya ƙaraso gare ni tare da cewa, "'Yan mata, ina zuwa ne?" Da sauri na ce, "Najeriya." "Najeriya?" Ya sake maimaita sannan ya ce, "Okay, ni ma can na nufa, ko zan iya rage miki hanya?" Na yi saurin cewa, "Eh, okay, mu je." Ya buɗe min gaban mota na shiga na zauna, shi ma ya zagaya ya shiga ya zauna. Ya tayar muka bar gurin. Tafiyar awa 3 ce ta kawo mu Yanoba. Haka na gani a rubuce. Sannan ya juya ya tambaye ni wani unguwa za ni, ga mu a Najeriya. Nan fa na soma duru-duru duru-duru da idanuwa na ce, "Ai ban san unguwar da za ni ba. Ka taimake ni da gurin bacci har zuwa gobe da safe." Ya yi shiru yana kallo na, duk da yanayi na bai nuna masa ko ni ‘yar hannu ba ce. "Ok, to ba damuwa, zan taimaka miki." Da haka kai tsaye gidansa ya kai ni inda ya sauke ni a ɗakinsa. Ya ce na je na yi wanka, na ce masa a'a, saboda ban damu da na yi wanka ko wani abu ba, ba shine a gabana ba. Ina zaune ya gama duk abin da zai yi, ya sake cewa na je na yi wanka, na ce masa a'a, na gode, na yi da safe. Ya ce, "To idan na je da safe ina za ni?" Kallo na yake a ransa ya ce zai ɗana. Na gane haka ne saboda yanayinsa da na gani yana kallo na yana lasar lips ɗinsa.
Na yi kwanciya ta har ma ya fita ya dawo ya tambayi suna, na ce masa Salima. Ya ce suna mai daɗi, ya dace da mai sunan. Na yi ɗan murmushi wanda ma bai kai zuci ba. Bayan ya fita na buɗe akwatin kayana inda jakata take, na ɗauko diary ɗin Prof Taufik da ya bani. Na soma dubawa a hankali, full address ɗinsa da lambobin waya har ma guda uku. Na buɗe wani shafin, abun da na gani ne ya sa gabana faɗuwa. Da sauri na gyara zamana ina sake dubawa. Ga abun da na gani a rubuce. Yau 3 ga watan March shekara ta 2400 da na sadu da ke saduwa ta ƙarshe. Dama tun da na fara saduwa da ke ban taɓa yin release a jikinki ba, amma yau da na sadu da ke na zuba miki sperm ɗina a jikinki, kuma sai da na daidaici lokacin period ɗinki yayi saura kwana 14. Kuma a daidai wannan lokacin na tabbatar idan ba Allah ne ya kiyaye ba za ki iya samun ciki, saboda ƙwayayen haihuwarki sun fara farfashewa a wannan lokaci. Daidai mace za ta iya ɗaukar ciki. So ina fatan na dasa miki ƙwaina a cikin mahaifarki saboda ina son ki haifa min ɗa ko ƴa wanda za ki dinga kalla kina jin daɗi a cikin ranki, sannan ya sa ki ji nishaɗi a cikin rayuwarki, wanda kullum idan kika kalle shi za ki tuno da ni, ƙila sanadiyar haka ki biyo ni ƙasata. Ina kaiwa ƙarshen rubutun hawaye na suka sake ɓalle min. A hankali na furta, gani a cikin Najeriya Taufik, burina layukanka su yi saurin sada ni da kai. Na runtse idanuwana ina kuka, ina tunanin 'yan gidanmu. Da yake na tsargu da mutumin ya yi da ya min masauki, sai na kasa bacci. Na yi shiru na runtse idanuwana kamar mai bacci. Cikin dare kawai na ji an soma laluɓata. Na farka a birkice ina zare idanuwa. Mutumin na gani tsirara haihuwar uwarsa da ubansa yana ƙoƙarin kai hannunsa jikina. Na fashe da wani irin razananniyar kuka ina roƙonsa tare da ce masa ni ba 'yar iska ba ce. Sai ya ce ai ya sani, kawai dai taimaka masa zan yi. Ya ce tun da ya ɗaura idanuwa a kaina ya ji ba zai iya haƙura da ni ba. Jin hakan na miƙe tsaye, jikina na rawa, na ce wallahi wannan jikin ya fi ƙarfinka, don Allah don annabi kar ka min haka. Ya soma motsa ni ina ja da baya, matsowa yayi yana matso ni yana matso ni sosai, yana lumshe idanuwa kamar wani tsohon maye. Ina ƙoƙarin tutture shi yayi yayin da firgici da tsoro ya sa ni sakar wani rikitaccen kuka. Nan fa muka fara kokuwa da shi, daga ƙarshe Allah ya bani nasara a kansa, na ingiza shi baya da iyakacin ƙarfina, wanda hakan ya yi sanadiyar baya na ya amsa da ƙarfi. Ya yi baya baya, ƙafafuwansa suka yi sama tamkar mai shirin yin dungure. Garin ya dawo da ƙafafuwansa ya buge min ciki, take na ji marata ta ɗaure, ban ma tsaya wata wata ba, na ɗauki jakata na rataya wanda jiya da ɗin Taufik ke ciki, na bar gidan a guje. Shi ma ya biyo baya na yana ihun kiran sunana. Gudun bala'i nake a saman titi ba tare da na san inda zani ba. Ina kuka ina kiran sunan mahaifiyata. Gabaki ɗaya tsoron abin da mutumin nan ya yi yunƙurin yi mini ya sa tsoron daren ya ƙaurace a cikin idanuwana kwata-kwata. Burina a lokacin na samu inda zan fake ko mataimaki daidai, wato ya zo dai ko ta ina. Daidai U-turn na hango wata kwana wacce hasken wuta ya haskaka gurin. Na yi saurin bin hanyar tare da shigewa inda na ga hasken. Ina addu'ar neman tsari har a lokacin bakin gurin. Mutumin ya zo yana kiran sunana, Salima ki tsaya, na fa fasa abun da na yi niyyar miki. Ina kallo ya tsaya yana waige-waige ta inda ma zai gani. Bai gani ba ya juya, ni kuma na dinga jan ajiyar zuciya ina saukewa, sannan na durƙushe a ƙasa ina wani irin kuka. Sai a lokacin ma na san inda na shiga, ashe church ne. Sakamakon ganin ganguna da kujeru da cross. Ranar ban iya runtsawa ba tun da sanyin safiya na fito a tsorace kamar ma masu gurin suka zo. Na samu gurin bakin titi na zauna har garin Allah ta'ala ya waye. Ina zaune na saƙa wancan na kunce wannan. Ina tunani ta ina ma zan soma neman Taufik. Har kusan 12 ina gurin zaune, tun bana jin yunwa da ƙishin ruwa har ma na soma ji. Daga inda nake zaune na hango tsayuwar wani mutum da baro a gabansa wanda ke cike da kayan marmari. A hankali na miƙe, jikina babu ƙwari, na isa gurinsa na gaishe shi cikin harshen tsadadden France. Ya nuna min baya ji, na yi masa Turanci nan ma dai the same. Sai kawai na yi masa magana da gaurancin Hausa ta da bata gama bin bakina ba. Ka taimake ni don Allah ka bani lemo ko guda ɗaya ne. Yunwa nake ji, ni baƙuwa ce a garin nan. Mutumin ya tsura min ido yana kallo na, yadda yake kallo na ɗin ne na tabbatar da tausayi na ne kawai ke shiga jikinsa. A madadin ma ya bani lemun da na tambaya, sai na ga ya nufi gurin wata mai sai da abinci ya saya har da ruwa, wanda ma ban yi tunanin ko ni zai bawa ba. Amma ga mamaki na yana ƙarasowa ya miƙa min plate ɗin abincin. Ungo ki ci. Jikina na rawa na amsa ina masa godiya, na soma ci hannu baka hannu ƙwarya. Don ma ba zan iya cewa ga tun lokacin.
Da na ci abinci ba irin haka. Bayan na gama ci na sha ruwa, ya bani lemu guda uku cikin baƙar leda sosai. Na yi masa godiya, na tambaye shi inda zan samu masallaci, ya nuna min. Sannan na koma inda nake zaune tun farko. Shi kuma ya ci gaba da kasuwancinsa. Ina zaune gurin har yamma babu wani ci gaba, domin dai ban da yadda ma za a yi na samu waya. Shi kuma wannan mutumin ya gama kasuwancinsa, ya yi min sallama ya wuce. A masallaci da na salloli na kwana ina kuka. Lagos ba kamar sauran garuruwa ba ne, gari ne wanda ma ba sa amsar baƙo ko tausayawa baƙo. Washe gari na sake zuwa gurin mutumin jiya. Nan ma na wuni ban yi tambaye shi aron waya ya bani na kira nambobin da Taufik ya rubuta min. Na tambaye shi. Kiran duniya na yi wa layukan Taufik amma ba a ɗagawa. Na shiga matsananciyar damuwa gaba ɗaya, na sake birkicewa, na fita hayyacina, ba ni kaina ba, hatta cikin da ke jikina yana cikin damuwa. Saboda yadda nake jin mara tana ɗaure min. A taƙaice in taƙaice miki Su'ad, sai da na kwana 3 ina neman layinsa. Daren kwana na uku ne ya waiwayi kiran da na yi masa. Ya kira mutumin da na yi amfani da wayarsa, ya ɗauka, ya gaishe shi, yake faɗa masa wata yarinya ce yake son waya da shi. Misalin ƙarfe 11 mutumin ya zo har inda nake zaune kafin mutane su gama watsewa. Na shiga cikin masallaci na kwana. Ya miƙa min waya ya ce numbar da nake ta kira ce ta kira. Jikina har rawa yake gurin amsar waya. Na soma bin layinsa, kira ɗaya ya ɗauka. Ina jin saurin muryarsa, ban san sanda hawaye ya soma gangaro min ba. Na kasa magana, shi ma tun da ya ce "Hello, hello" ya yi shiru, bai sake cewa komai ba, yana jira daga gare ni. Sai da na numfasa na sauƙi na nauyin ajiyar zuciya da ƙarfi na ce "Hello." Kawai na ji ya ce "My lolo." Ya furta da ƙarfi, daga jin yanayin yadda ya yi maganar kasan a tsorace ya yi ta. Na amsa cikin kuka, "Na'am Taufik." "Ina ka ajiye wayoyinka? Tun shekaran jiya nake ta neman layinka daga garari, nake ta garari a gari." Wayyo Allah na, ki yi haƙuri my lolo. Yanzu kina ina? Ai tunda mutumin ya tabbatar min da mace ce ta kira wannan namban, jikina ya tabbatar min wani abu. Ya ce, "Yanzu dai a ina kike?" Muryata cikin kuka na ce, "Ban san inda nake ba, amma dai bari na ba mutumin da ya taimaka min." Na ƙarasa gurin mutumin, na miƙa masa wayar, na ce, "Don Allah ka gaya masa sunan gurin nan." Karɓa ya yi tare da sanar masa inda muke. Kai tsaye ya katse kiran ba tare da ya sake dawowa min da wayar ba. Muka tsaya zaman jiran isowarsa. Tun ƙarfe 11 da na kira Taufik ban ga ya zo ba, hankalina ya tashi sosai yayin da mutumin ya ƙi bari na ya wuce. Sai ma sake neman layin Taufik ɗin yayi, ina jin su suna waya, ya ce ai ya hanzarta zuwa saboda eriyan babu lafiya, za a iya tutu. Taufik na jin hakan ya ce, "Don Allah ka taimake ni ka tsaya min da ita, ina kan hanyar zuwa ne. Hold up, hold up ne ya riƙe ni. Ni Allah ya yarda, in Allah ya yarda insha Allahu zan ƙaraso kafin lokacin ma da za su fara. Ka san komai? Ka san dai Women Development Center? Ka san wurin?" Mutum ya ce, "Eh, okay. Idan ma za ka wuce ne to ka taimaka don Allah ka kai min ita can ta jira ni." Ya ce to. Etutu wani tsafi ne da mutanen Lagos suke maida shi tamkar ibada ko al'ada. Kusan suna yin sa ne domin zaman lafiyar garinsu. A cewar su tsafin ya fi son ‘ya'ya mata, domin idan suka haɗu da mace za su mata tsirara haihuwar uwarta, sannan su yanka ta yankan rago, su tsiyaye jinin jikinta a cikin ƙwarya na tsafinsu. Idan kuma namiji ne za su masa dukan mutuwa da bulalar tsafi, wani ya rayu, wani kuma sai ya yi doguwar jinya sannan ya dawo ya samu lafiya. Suna fara wannan tsafin nasu ne da kamar misalin ƙarfe 1 saura. Ina jin maganar da mutumin ke faɗa hankalina ya sake tashi, jikina ya ɗauki rawa, muka soma tafiya. Tafiya muke a ƙafa, yana sake bani labarin yadda ake itutu, wato horo. Har muka kawo management, yana ci gaba da bani labarin wanda sai a lokacin na tambayi sunansa, ya ce min Hassan. Muna tsaye a gaban gate ɗin wannan Woman Development Center. Muka tsaya daga gefen titi muna tsaye, wani gang na Yoruba people suka zo suna hayaniya dai da iwace-iwace. Da ƙarshe suka ja birki, sai muka zage, sai zage-zage da tsine-tsine. Can kuma faɗa ya kaure tsakaninsu, suka shiga ba ta kashin. Banda fashe-fashen kwalabe babu abin da suke.
Banda fashe-fashen kwalabe babu abin da suke. Sauran tsirarun mutane da ke bakin titin suka soma darewa lokacin da aka lumawa wani kwalba a gefen cikinsa. Ga hanjin mutumin nan muraran kana gani, ga jini na tsiyaya kamar ruwa. Ai ni ma ban san sanda na ƙwalla ƙara na kwasa da gudu na hanya mai zuwa Badagir. Shi kuma ka san ban san hanyar da ya bi ba. Shi kuma Hassan ɗin ban san hanyar da ya bi ba. Ni dai na bi hanyar da ta tafi Badagir. To ina ne kuma Badagir? Mutanen Lagos ɗin. Gudu ne sosai kamar zan bar garin. Daga ƙarshe dai na tsaya ina sauke numfashi. Ganin na yi nisa da gurin banda numfashi da haƙi hmm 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 ha ha ha. Babu abin da nake. Na samu wani jikin wani tebur na jingina da kaina saboda kasa tsayuwa da na yi, yayin da na ji marata ta yi wani irin ɗaurewa tare da murɗawa. Ina nan tsaye a gurin har ɗaya ta yi ban sani ba. Matsafar har ma sun fito sun soma abubuwan tsafin su a wasu wuraren. Motsi na soma jiyowa na sautin muryoyi mutane daban-daban suna faɗar wasu abubuwa cikin harshen Yorubanci, wanda ni a lokacin ban san ma me suke cewa ba, sai daga baya dai na san ma'anarsu. Amma jin muryoyinsu kaɗai ya isa ya tsoratarwa tare da firgitar da zuciya. Na yi saurin miƙewa daga jinginar da na yi, na shiga ƙarƙashin wani tebur na ɓuya, yayin da mutane suka ci gaba da kusantowa inda nake. Sai a lokacin na ji hantar cikina ta sake kaɗawa fiye ma da tsammanin ki. Kowannensu tsirara haihuwar iyayensa, daga mazan har matan, kamar dai yadda dai Hassan ya sanar min, sannan hannuwansu riƙe da tukwanen ƙasa. Jikina ya ɗauki kyarma, abin da ban taɓa gani ba kenan tun da iya tasowa ta bayan Taufik, ban taɓa ganin tsiraicin wani ba. Lokacin da suka zo kusa da inda nake ɓoye, na ga sun ja sun tsaya. Na yi saurin sake lulluɓe ilahirin jikina da baƙin hijabin da yadda ma ba za su iya hango ni ba. A hankali na ji sautin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Oju meji pogobo o pojuko konwa." Ma'ana ido biyu dai ba zai taɓa ganin mu ba. Dube-dube dai ya soma, sauran suna tsaye cak ba tare da sun waiga ba, duk da dai idon ɗaya daga cikin maleka kai. A nan gurin zan dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato bayan mun dawo hutu kenan ba, daga cikin kaso uku mun yi biyu, saura mana kaso ɗaya a wannan labari. Saboda haka za mu tafi hutu ko da na sati ɗaya ne ko na sati ɗaya ko na biyu. Kamun nan mu gama wasu littattafai guda uku sai mu dawo. Saboda haka sai mun dawo ko? Masha Allah, afuwan. In kuma kun ce a'a, nan ma zan iya ganewa. Dan dai gaskiya har ga Allah mutane da yawa sun daina bin labarin saboda yanayin labarin. Shi yasa dole za mu haƙura a ɗan huta tunda sun nemi a hutan. Ga wanda suke so ɗin ana cinye lokaci saboda wannan ɗin, sai a yi wancan ɗin ko?